أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu girma, masu bibiyar mu a wannan tasha Guzurin Alkiyama TV, ina mana barka da wannan juma'a da fatan mun tashi lafiya. Za mu ɗora karatun littafin Ujalatul Wildan fi Tauhidin Rahman, littafin da yake koyar da mu sanin Ubangiji, littafin tauhidi. Allah ya ji kan mawallafinsa da iyayensa da dukkan wanda suka taimaka a wajen sama mana wannan littafi. Allah ya mana gafara baki ɗaya da dukkan mamatanmu, magabatanmu, iyaye da 'yan uwa da dukkan al'ummar musulmi maza da al'ummar musulmai mata, muminai maza, muminai mata. Allah ya ji kanmu baki ɗaya da rahmarsa da falalarsa. Mai bibiya ya san shafin da za mu tashi a kansa. Mun kwana ne a ƙarshen shafi na 12. Yau za mu tashi shafi na 13, farkonsa kenan. Su'al, tambaya: man khalaqal af'al? Waye ya halicci ayyuka, ayyukan da muke yi, waye mahalicinsu? In mun san mahalicin Allah subhanahu wataala, to su kuma aikace aikacen da muke yi, waye ya halicce su? Mu muka yi su? Jawab, amsa: khaliqul af'ali huwa Allah. Mahaliccin aikace aikace ko mahaliccin ayyuka shine Allah. Ma'ana yanda ya halicce mu haka ya halicci ainihin aikace-aikacen mu. Li qaulihi ta'ala, saboda zancen Allah madaukakin sarki: wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah shine ya halicce ku. Wallahu, Allah, khalaqakum, shi ya halicce ku, wama ta'malun, da abinda kuke aikatawa. Su'al, tambaya: wa hal yunsabu ilaihi khalqul af'ali al-qabihati? Shin ana danganta halittar ayyuka munana zuwa ga Allah? Duk wani aiki mummuna ya halatta a danganta a ce Allah ne ya halicce shi? Jawab, amsa: na'am, yunsabu ilaihi, za a danganta shi zuwa gare shi. Waye sai ya halicce shi in ba shi ba? Ala sabili ta'lim, a bisa hanyar koyarwa, ka san mahaliccin komai, dan kakai tunanin wani ne, baya da shariki, ba kuma wanda ya sai ya halitta wannan abun duk muninsa, shine dai mahaliccinsa. Yawwa, in ya zama na wani ne ya halicce shi, kaga ashe ba shi kaɗai ba ne. Liqaulihi ta'ala, saboda zancensa madaukakin sarki: qul kullum min indillah. Qul, faɗa musu ya rasulullah, kullun, kowane abu, min indillah, daga wurin Allah yake. Kaga mummunan aiki ya shiga, komai aka ce. Mala ya ce wal ahsan, sai dai abin da ya fi kyau, al'adabu ma Allah, a yi ladabi tare da Ubangiji, a yi ladabi tare da Allah. Wa huwa nasbul qabihat ila anfusina, shine danganta munanan ayyuka zuwa kawunan. Mummunan aiki sai a ce wane yayi mummunan aiki, ba Allah yayi ba. Shine ladabi tsakanin bawa da mahalicci. Kasban, a wajen aikatawa, la khalqan, amma ba a halitta ba. In halitta ne, Allah ya halicci wannan aiki. Da kaulihi ta'ala, saboda faɗin sa madaukakin sarki: ma asabaka min hasanatin famin Allah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Ma asabaka min hasana, duk abin da ya same ka na daga kyakkyawa, fa min Allah, wannan daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin, abin da ya same ka daga mummuna, fa min nafsika, wannan daga kanka ne. Kaga Allah yana koya mana ladabi, ko ba haka ba? Yawwa, wani ya muna, kada wani ya aikata wata mummuna alfasha, kawai ku buɗe bari ku ce Allah ya ɗora shi akan wata alfasha jiya. A'a, a dinga ladabi. Wa qaulihi, da kuma zancensa, yana kawo mana dalilai, ko ba haka ba, na jingina mummuna zuwa kawunan, kyakkyawa kuma ga Allah. Mai Allah ya ce: wa ma asabakum min Musibatin fabima kasabat aydikum. Wa ma asabakum min musibatin, dukkan abin da ya same ku na wata musifa, fabima kasabat aydikum, a dalilin abin da hannayenku suka aiwatar ne, ko ka jawo shi da kanku ƙwarai da gaske. Su'al tambaya, ma huwa al-iman, menene imani? Jawab amsa, al-iman, imani, huwa tasdiq, shine gasgatawa, lima ja'a min indillah, ga abin da ya zo daga wurin Allah. Alqur'ani kenan, shine imani duka gabaki ɗaya daga Allah, ba wani wuri da ya ƙaryata, ba wani wuri da ya ce shi kaɗai ya imani da shi. Su'al tambaya, kam qawa'idal iman, nawa ne ginshiƙan imani? Jawab amsa, qawa'idul imani sittun, ginshiƙan imani shida ne. Su'al tambaya, mahiya, menene su? Jawab amsa, hiya su ne al-imanu billah, yin imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, ma'ana manzanninsa zuwa ga manzannin ƙasa, haka ne, ‘yan aikensa na sama zuwa ga ‘yan aikensa na ƙasa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, su ne ‘yan aiki na ƙasa wanda suke a duniya. Alaihim salawatullahi tabaraka wa ta'ala wa taslimatu. Wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, mutum ya yadda cewa akwai ranar alkiyama wadda za a tashi dukkan halitta a cikin wannan rana domin karɓar sakamakon abin da aka rayu ana yi a gidan duniya, ko wasu su yi aljanna, Allah ya sa muna ciki, wasu kuma su tafi gidan wuta, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu ya tsare mu. Wal imanu bil qadar, da imani da ƙaddara, khairihi, alkhairin sa, wa sharrihi, da sharrinsa. Ita kaddara domin bici akwai mai daɗi, wance ta haihu lami lafiya, wane ya samu aure, wane ya gina gida, wane ya sai mota, wance ta yi aikin hajji, wance ta biya kujerar Maka, wance ta warke, wane ya warke, wane ya sai gona, ko ba haka ba, an ba wane kaza, an ba wance kaza, duk kaddara ce ta Allah mai daɗi. To haka in mummuna ta zo, gonan wane ta lalace, tafiyar wane zuwa aikin hajji an ce babu, shekarun shi sun wuce, ko sai baɗi, wuri ya ƙure, ko wane ya yi asdan, zuwa ƙarshe. Yanda aka karɓi wancan na alkhairin na daɗin zuciya buɗe, to wannan ma fa a karɓai zuciya buɗe, ba baƙin rai, ba ɓata rai, ba damuwa, ba riƙar abin a zuci. Duka daga wuri ɗaya suka fito, min indillah, qul kullum min indillah. Su'al tambaya, halil imani yazidu wa yanqus, shin imani yana ƙaruwa yana raguwa? Na jawab amsa, na'am, al-imanu yazidu bi ta'a, imani yana ƙaruwa ta hanyar ayyukan da'a. In ana ta ayyukan alkhairi bayan farillai aka ɗora da nafilfili, aka riƙe na rana daban na dare daban, sadakoki, taimako, ziyarce-ziyarce na 'yan uwa, zumunci ko zuwa ƙarshe, to imani zai ƙara fawa. Wayan bil ma'asiya, yana raguwa ta hanyar saɓan Allah. Farillai ba a yi sai an ga dama, balle maganin nafilfili, a gani, balle sauran ayyuka duk ba yi ake ba sai an ga dama. Gaskiya imani ya yi lo. Bi qaulihi ta'ala, saboda zancensa madaukakin sarki. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatuhu hadhihi imana. فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وإذا ما أنزلت سورة، إذا أكا سوكر دوت سورة، فمنهم daga cikin munafikai man yaqulu, akwai mai cewa ayyukum zadatu hadhihi imanan, waye a cikin ku wannan sura ta ƙara masa imani? Munafikai kenan.
Allah ya ce fa ammal ladhina amanu, amma su wanda suka yi imani da Allah na gaskiya, fa zadatum imanan, wannan surar ta ƙara musu imani. Kenan duk sanda aka karɓi wani sabon sako, aka karɓa ta haƙiƙa, ai aikin kirki ne aka yi ko, to imani ya ƙaru. In dai aka yi aikin kirki to imani zai ƙaru. Saboda sanda surar ta zo suka karɓa aikin kirki suka yi, imanin sai ya ƙara power. An fahimta ko? Fa zadatum imanan, ta ƙara musu imani, wa hum yastabshirun, su suna ta farin ciki. Wa liqaulihi, da kuma zancensa madaukakin sarki, wa yazdada alladhina amanu imana, yana ƙara wa masu imani imani. Wa liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma zancensa sallallahu alaihi wa sallam, yakhruju minan nari man qala la ilaha illa Allah, duk wanda ya ce la ilaha illallah zai fita daga wuta. Wa fi qalbihi waznu sha'iratin min khairin, alhali a zuciyarsa akwai nauyin ƙwayar sha'ir na alkhairi. Wa yakhruju minan nar, zai fita daga wuta, man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah, wa fi qalbihi waznu burratin, a cikin zuciyarsa akwai nauyin ƙwayar alkama min khairin na alkhairi. Wa yakhruju minan nar, zai fita daga wuta, man qala la ilaha illallah, wanda ya ce la ilaha illallah, wa fi qalbihi waznu dharratin, a cikin zuciyarsa akwai nauyin ƙwayar zarra min khairin na alkhairi. Qala Abu Abdullah, to wannan qala Abu Abdullah din ina ga mu yanke karatun wannan shafin daga nan, saboda hali ya nuna cewa a wajen tafin din littafin an ƙetare wani karatu, saboda in ka tafi ka tafi ka tafi zaka rasa me aka ce. Qala Abu Abdullah, qala Aban, haddathana Qatada, haddathana, kawai shikenan akwai karatun da aka rage mana. To mun bincika mun same shi daga baya za mu riskas insha Allah. Ga wanda ya shiga channel ɗinmu to sai ya duba a playlist zai ga ƙarashin karatun daban. Za mu bayani yadda za a gane cewa ƙarashin karatun da muka rasa ne na ujala insha Allah. Su'al tambaya, kaifa na'budu Allah, ta yaya za mu bauta ma Allah ka anna narahu, kamar mu muna kallon shi? Ma'ana mu ci mu siɗe mu gyara ibada da kyau, kai ka ce muna kallon wanda muke ma ibada. Ya za mu samu kanmu a wannan hali na gyara ibada? Jawab amsa, na abudullaha ka anna narahu, za mu bauta ma Allah kamar mu muna kallon shi, abar al-azkar, ta kan zikirora. Ya annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana ya zamo yadhkurullah, yana zikirin Allah fi kulli ahyanihi, a cikin dukkan lokutansa. Ba lokacin da manzon Allah ba zikirin Allah yake. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Su'al tambaya, bi ayyi al-azkari nadhkurullah, da wani zikirora za mu ambatan Allah, ko da wani zikirora za mu zikirin Allah? Jawab amsa, nadhkurullah ta'ala bil azkari al ma'thura, za mu zikirin Allah madaukakin sarki ne bil azkari al ma'thurati, da zikirora ababan ruwaita, anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ashabihi al mukhlisin, da kuma abin da aka rawaito daga sahabbansa masu ikhlasi, wa anis salafi salih, da abin da aka rawaito daga magabata na kirki, min ash-shuyukhi, kama tun daga kan shekunnai, al'arifin, masana Allah, al-murabbin, masu rainan almajirai. Su'al tambaya, ma huwa al-Qur'an, menene al-Qur'ani? Jawab amsa, al-Qur'anu kitabullah, al-Qur'ani littafin Allah ne, al-munazzalu ala sayyidina Muhammad sallam, abin saukarwa ga shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al-mabdu'u bi suratul Fatiha, wanda ya fara da suratul Fatiha, al-makhtumu bi suratul Nas, wanda ya karkare ko wanda ya cika da suratul Nas, qul a'udhu birabbin nas, ko ala tartibil mushaf al-uthmani, a bisa tartibin ko a bisa jerantawar Qur'anin Sayyidina Usman, haka ya tsara shi daki daki: Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, An'am, A'raf, Anfal, ko Bara'a, A'raf, Sai Anfal, sai Tauba, Yunus, haka haka har dai a zo Falaki, Nasi. Wa huwa akbaru mu'jizati nabiyina sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine mafi girman mu'jizozin annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Su'al tambaya, kam adada suwari, nawa ne yawan surorinsa? Jawab amsa, adadu suwarihi, yawan surorinsa 114 sura, sura 114 ne. Su'al tambaya, wa kam adada ayati, nawa ne yawan ayoyinsa? Jawab amsa, adadu ayati, yawan ayoyinsa a 6000, 6,000 ne, wa mi'atani da 200, wa arba'a asharata aya, da aya 14. Su'al tambaya, akwai ruwayar Hafsiya, ita kuma lissafin ayoyinta zai zama 6,666, 666, 666, shida guda huɗu. Su'al tambaya, ayyu suratin a'zamu fil Qur'an, wace sura ce mafi girma a cikin Alqur'ani? Jawab amsa, a'zamu suwari fil Qur'an, mafi girman surori a cikin Alqur'ani, suratul Fatihati, ita ce suratul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Babu sama da ita a wajen girma cikin surorin Alkur'ani 114. Su'al tambaya, ayyu ayin a'zamu fil Qur'an, wace aya ce mafi girma a cikin Alkur'ani? In mun ji surar da tafi kowace girma cikin surorin Alkur'ani 114, to yanzu a ayoyin wace ce mafi girma baki? Jawab amsa, a'zamul ayi fil Qur'an, mafi girman ayoyi a cikin Alkur'ani, ayatul kursi, tace ayatul kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, fala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Wannan ita ce aya mafi girma cikin ayoyin Alƙur'ani. Akwai wani sirri a nan, da mutum zai riƙe surar da tafi kowace sura girma a Alƙur'ani, Fatiha, ya zo ya riƙe aya da tafi kowace aya girma a cikin ayoyin Alƙur'ani, ayatul kursi, ya mai da su laziminsa, zai ga abubuwan al'ajabi, zai ga ajaibullah min daf'in wa jalabin insha Allah. Su'al tambaya, hal alqur'anu makhluqun mithluna, shin alqur'ani abin halitta ne irin shi ma halittar shi akai? Tunda dai duk abin da ka gani akwai wanda ya samar da shi, haka ne? Ta jawab amsa, kalla, ko alama. Alqur'ani laysa bi makhluqin mithlina, ba halitta ba ne irin mu, li'annahu kalamullah, domin shi zance ne na Allah. Wal kalam, zance, sifatun min sifatillah, siffa ce daga cikin siffofin Allah. Wa sifatullahi, siffofin Allah, laysat makhluqatan, ba su zamo ababen halitta ba. Kama anna zatahu almuqaddasata, kama yanda zatin sa abun tsarkakewa, laysat makhluqatan, shi ma ba halitta ba ne. Tunda zatin sa ba halitta ba ne, haka duk siffarsa ba halitta bace. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Nas'aluka Allahumma bi kulli ismin huwa lak, wa bi kulli sifatin hiya lak, wa bi dhatika al-muqaddasa, wa bi ashabil himam al-aliya wa himamihim, an taghfira liwalidi muallif hadha al-kitab wa walidi al-muslimina jami'an, wa taghfira lana jami'an, wa taghfira lil ummati al-islamiyya jami'an ya rabbi ya rahman, innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Allah, wannan littafi ka karɓa mana shi, ka karɓa mu mawallafinsa. To masu kallo, anan ne muka zo ƙarshen sa. Muna fata Allah ya amfane mu, amfani zuriyar mu, ya amfani dukkan al'ummar musulmi da shi. Abin da ke cikin na kuskure, Allah ka yafe mana, kai mana afwa.
Kaka kama mu da shi ya rabbal alamin. Abinda muka yi daidai, Allah ka ba mu sakamako na alkhairi gwaggwaba akan irin yadda ka saba yin bajintan nan taka ga bayanka. Allah ka sanya mu cikin masu azurta da wannan bajinta, ka taimaka mana da falalarka da karamcinka ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Littafin adab zai biyo bayan wannan, shi ma za mu sauke shi, mun sallame shi shikenan, kuma sai mu koma wani ɓangaren. Allah ya mana muwafaka. Kar a manta da subscribe na Guzurin Alkiyama TV, tasha wadda ke sada ku da wa'innan alkhairai. Allah Ubangiji ya tara mu cikin alkhairin sa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.